Saboda haka roƙo masifa ne. A wani hadisi na Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda yake roƙo domin ya samu ƙaruwa, ya samu kawai ya ji daɗi, ya ce to wannan mutum yana cima kansa wuta ne. Ya ce in ya ga dama ya roƙa kaɗan, in ya ga dama ya roƙa da yawa, yana dai ɗora ma kansa wuta ne. Allah ka tsare mu. A hadithin Azubair ibn Awwam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ya ɗauki igiya ya shiga daji, ya saro itace, ya sayar, ya ci abinci, ya fi masa mutunci akan ya je na roƙon mutane sun ba shi ko sun hana shi. Don ba lallai ne kai roƙon za a baka ba. Wani sai ka je ka gama zanawa kakaf, ka gama lissafi, sai ce Allah ya cishe mu, Allah ya cishe mu, Allah ba da sa'a, Allah ba da sa'a. Mutum ya tashi jikinsa ba ƙarfi, eh, ba ƙarfi. Kuma abin takaici har da malamai, malami ya tafi ya kama roƙo gidan wannan, a ana da larura kaza, ana da matsala kaza kaza kaza. Masifa ne, ba kyau, ba kyau. A hadithin Hakim bin Hizam, ya za samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ma'aikin Allah, ba ni da shi, a ɗan samun wani abu. Manzala sama ya bashi wani abu sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ya sake dawowa, ya sake cewa yau ma dai a bani. Ya sake dawowa na uku, manzala ce ya Hakim, zauna. Ce wannan ɗabi'ar ba ta da kyau, ce mutane ba sa son wannan, ba sa son wannan. Ka roƙi mutum ya yi maka, kuma ka sake dawowa gurinsa, kuma ka ce ya yi maka, kuma ka sake dawowa karo na uku. Yanzu mutanenmu ba mai yin sau 20, ba mai bin mutum sau 20 za a samu. Ya mai da shiga mai ATM, duk sanda matsala ta samu zai je sai yau ma fa ban ko an kwan biyu ma ya sake dawowa ya ce ban, an kwan biyu ya sake dawowa ya ce ban. Babu ranar da zai da ya niyyar daina roƙonsa, tunda shi idansa ya riga ya bushe, ba tsoron Allah, ba kunya. Saboda haka shi baya jin kunya ya zai ce wani ba ni, tun ana ansa sallamarsa har a daina ansa sallamar shi. Allah ya kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya tambaye shi, yaya zan yi mutunci a gurin Allah? Ya ce ka nace ma Allah da roƙo. Allah baya son wanda baya roƙon shi. Allah yana son mai naci, almulhina fi du'a. Ka nace kana roƙon Allah, Allah yana so. Ya ce ya zan yi mutunci a gurin mutane? Ya ce kakka roƙe su, kakka roƙe su. An dai kana son kai mutunci a gurin mutane, kar ka roƙe su. Yanzu za ka ji ana yabonka, na ce wallahi wani mutumin kirki ne, ba ruwansa da roƙo, ba zai taɓa ce ma akwai larura ba, sai kai mutunci a gurinsu. Wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadithin Abu Dawud da Annasa'i, ya ce ma'aikin Allah, ya ce bayi da komai, shi ma roƙo ya zo. Sai manzo Allah ce baka da komai a gidanka? Ya ce ina da, ban da komai a gidan da daga shimfiɗa ta wata 'yar karaga ce ga ta nan, sai ɗan kwanon cin abinci. Annabi ya ce je ka naɗo su ka kawo su. Ya je ɗebo shimfiɗa sai ya kawo da kwanon cin abincinsa. Manzo da sama ya ce gonjo gonjo wa zai saya? Wani ya saya dirhami 1. Annabi ya ce albarka, wa zai ƙara? Wani zai saya dirhami 2, ya ce ɗebi ka tafi. Ya ɗauki dirhami 2n ya ba shi, ya ce ungo wannan, je ka sayi abinci na dirhami 1 ka kai ma iyalanka. Ɗauki dirhami 1 ka je ka sayo gatari da ƙota ka kawo. Ana sai da gatar ƙarfen daban, katakon daban, itacen daban. Ya je su ya kawo, manzala da kansa ya haɗa masa, ya sa masa ƙarfin gatarin a ciki, ya bubbuga ya kama, ya ce tafi daji, kar ka dawo sai bayan kwana 15. Zai garin ka saran itace kana sayarwa.
Cikar ka dawo nan sai bayan kwana 15. Da ka sari itace ka je ka sayar, ka sake komawa kana lissafi, sai ka yi rabin wata kafin ka dawo nan. Wannan bawan Allah haka yi. Ran da ya tashi dawowa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga shi da dirhami 10. Dirhami 10. Na mace duka gani, yanzu kana wannan kwana nawa za ka zama kai ma mai bayarwa? Saboda haka roƙo musifa ne jama'a, roƙo musifa ne. Mutum ya bunƙasa sana'arsa, cire kansa daga roƙe-roƙen mutane shine mutuncinsa. Sannan abin takaici za ka samu a yau mutanenmu na arewa mun fi kowa watsar da sana'a, mun fi kowa shiga bara, shi yasa muka fi kowa kuka, mun fi kowa shan wahala. Yau kai ka ce za ka kasa arewa kashe biyu, rabi su suke sana'a, rabi 'yan zaman banza ne. Unguwa, duk unguwar da ka bi haka za ga guraren zama na mutane ba sa sana'an komai, haka suke zaune suke wannan hiran. Yan uwa masu girma, wannan masifa ce, namiji ya bar nauyin gida a hannun mata su ji da kansu, shi kuma yana san yana watan gaririya a bakin titi. Wannan cin amana ne, kuma lalacewa ne, kuma ɗaukan ƙasƙanci ne wanda musulunci bai yadda ba. To muna fata Allah ba mu ikon gyarawa. Shi yasa ake son a yara tarbiyya su taso wato da dogaro da kai, kar su yi roƙo. Da yawa za ka samu ƙabilun kudu, sai ka samu yaronsa da shi da yaronsa, an ka ba mu yaron wani abu sai ransa ya ɓaci, ya daka masa tsawa ya ce kada ka karɓa. Na san kun shaida wannan. Ba sa barin 'ya'yansu, kar su saba da roƙo, kar su saba da sa ran abin hannun wani. Amma mu ya muke da yaranmu? In an ba yaronka abu sai ka ce masa sa hannu biyu, ko? Eh, sa hannu biyu. Ji kama barata kenan, sa hannu biyu. Da Allah ya kyauta, Allah samu wa mu daina, Allah samu dogara da kawunanmu, Allah ya shirye da mu.